Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci ya tabbata cewar fitaccen ɗan wasa Cristiano Ronaldo, wanda ya lashe gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai guda biyar, tare da kyautar Ballon d'Or guda biyar a tarihinsa na murzale da a nahiyar Turai wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, Manchester United, Juventus da kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sporting Lisbon gabaki ɗaya, ya dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Nassr. Kuma tuni ƙungiyar ta Al Nassr da tabbatar da cewar Cristiano Ronaldo ya sanya hannu akan kontragin shekaru 2 a ƙungiyar ta wato Al Nassr. Tuni dai muka ga hotunan Cristiano Ronaldo sun mamaye shafukan sada zumunta, yayin da ɗan wasan dai a halin yanzu ya tabbata cewar ya bar nahiyar Turai gabaki ɗaya, biyo bayan yanke kontragin sa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United a 'yan kwanakin da suka gabata kafin tunkarar gasar cin kofin ƙwallon kafa ta duniya. A halin yanzu dai bayanai da suka fito dangane da kontragin Cristiano Ronaldo an bayyana cewar dan wasan zai samu kuɗin da ya kai mai euro miliyan 200 a wato kuɗaɗen albashi da kuma kuɗaɗe na tallace-tallace da zai yi ƙungiyar ta Al Nassr, wanda hakan ya kasance a tarihin ƙwallo gabaki ɗaya ba a taɓa samun ɗan wasan da ya taɓa ranta banu akan kontragi mai romo irin wannan wa kowace ƙungiya ba ne a tarihi. To ga dai Cristiano Ronaldo ya samu wannan tayi kuma ya ranta banu akan inda ya amince tare da sanya hannu wa ƙungiyar ta Al Nassr. Cristiano Ronaldo dai kamar yadda ka sani, bayan tattaunawa da yi da ɗaya daga cikin fitattun 'yan jarida a nahiyar Turai Piers Morgan a 'yan watannin da suka gabata, hakan ya sanya Manchester United ta yanke kontraginsa tare da ƙungiyar, yayin da halin yanzu dan wasan ba shi da ƙungiya, kuma tuni ya tabbata cewa ya dangana ƙungiyar ta Al Nassr, wanda ina ganin gaskiya Cristiano Ronaldo bai yi wa kansa adalci ba ko kaɗan. A baya dai a yanda na fahimci abin shine dan wasan ya yi tunanin cewar in har yi wannan wato tattaunawa ya dangana ƙasar Qatar ya taka rawar gani a gasar cin kofin ƙwallon kafa ta duniya, zai sake fito da wani fuska wa duniyar ƙwallo na cewar fa har yanzu yana da sauran guduma da zai bayar wa duniyar ƙwallo kuma wa mutane wa ƙungiyoyi ga baki da ke taka leda. Amma sai dai kash, ba haka ba ne ya faru. Ronaldo dai ya fuskanci ƙalubale daban-daban a gasar cin kofin ƙwallon kafa ta duniya, inda a nan ma an yi ta samun takun saƙa dangane da lokacin da ɗan wasan zai samu ya taka leda, inda a ƙarshe Cristiano Ronaldo dai ƙungiyarsa ta ƙasar Portugal ta yi adabo da gasar, kuma mun ga ya ce zubar da hawaye na sha a idansa bayan adabo da gasar cin kofin duniya da ƙungiyar ta ƙasar Portugal ta yi. To bayani kenan dangane da Cristiano Ronaldo, wanda a baya ya yi tunanin wasu abubuwa daban-daban, amma sai dai a halin yanzu haƙarsa bata cimma ruwa ba. Kuma ni ana wa gani shine Cristiano Ronaldo ba gaba ɗaya ma a tarihinsa na taka leda hukunce-hukunce da ya yanke, gaskiya yanke munanan hukunce-hukunce dangane da tarihinsa na taka leda. Idan ka duba a farko ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United tana kan ganiyanta, tana taka rawar gani, tana samun nasarori, ya dangana Real Madrid a lokacin bata da kowa, ya sha wuya tare da Real Madrid. Real Madrid sai da ta farfado ta fara samun nasarori, ya tsallake dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Juventus, wanda a nan ma ƙalubale daban-daban ya fuskanta. Daga Juventus ya koma Manchester United, inda a halin yanzu mun ga irin rabuwar da aka yi na wato rabuwa na rashin jin daɗi, wanda magoya baya ba su ji daɗin wannan rabuwa ba sakamakon cewar suna matuƙar son Cristiano Ronaldo a ƙungiyar ta Manchester United. Amma sai dai an zo an rabu rabuwa na rashin jin daɗi tsakanin ɗan wasan da kuma ƙungiyar ta Manchester United a daidai wannan gabar. Kuma gashi ɗan wasan a halin yanzu tuni ya tabbata cewa ya dangana ƙungiyar ta Al Nassr, inda ya sanya hannu akan kontragi shekaru 2 kamar yadda kaji, kuma zai karɓi maƙudan kuɗaɗe euro miliyan 200. To bayanai kenan dangane da wannan ɗan wasa. Kuma tuni bayan ɗan wasan ya ɗaga rigarsa mai lamba 7, rigar da kaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Super Eagles ta Najeriya Ahmad Musa ya sanya a lokacin da yake taka leda a ƙungiyar ta Al Nassr. Cristiano Ronaldo ya bayyana cewa a halin yanzu ya ji daɗin wato wannan sauyi sheƙa da yi, inda ya bayyana cewa yana ganin ya samu nasarori daban-daban a wato nahiyar Turai, wanda hakan ya sanya yake ganin lokaci ya da zai tattare nasa ya nasa ya dangana wata sabuwar gasa don ganin ya ba da gudumawarsa a wannan gasa, wanda hakan ya sa ya tunanin danganawa nahiyar Asiya don ganin ya taka rawar gani. Ronaldo ya bayyana cewar ƙofarsa a buɗe take, kuma yana jin daɗi da ganin cewar ya samu sabon gogiya a wata babban gasa, wato da kuma wata sabuwar ƙasa, inda yake ganin cewar wato ƙwarewa da kuma jajircewa da 'yan wasa suke nuna wannan gasa ne sanya ya dangana gasar, inda ya bayyana jin daɗin sa na haɗuwa da wato sabbin abokan wasansa, kuma a shirye ke dan ganin ya tallafa ƙungiyar ta Al Nassr ta ci gaba da samun nasarori a wasanni daban-daban da take fafatawa. Idan baka manta ba dai ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Ittihad ma an bayyana cewa tana ɗaya daga cikin jerin ƙungiyoyi da suke tunanin ɗaukan Cristiano Ronaldo, amma sai dai tayin da ƙungiyar ta Al Nassr ta masa, hakan ya sanya dai Ronaldo ya gagara ma tunanin komai face ya sahale wannan tayi, kuma jami'in sai ranta bano kan wannan tayi dan ganin dan wasan ya sauya sheka zuwa ƙungiyar ta Al Nassr. To a halin yanzu ya tabbata.
Kuma ita ma a ɓangaren ta ƙungiyar ta Al Nassr mun ga kalaman da ta yi, inda ta bayyana cewa a halin yanzu tarihi suke shirin kafawa na cefano Cristiano Ronaldo dan ganin ya zo ya inganta ƙungiyar da ma gasar gabaki ɗaya, yayin da suke tunanin cewar 'yan wasa masu tasowa ma Cristiano Ronaldo zai tallafa musu dan ganin cewar sun inganta kuma sun samu abin da ake buƙata dan ganin sun taka muhimmiyar rawa a wannan babban gasa ta cin kofin wato league na ƙasar Saudiya da kuma gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Asiya gabaki ɗaya. To bayani kenan dangane da Cristiano Ronaldo, wanda a halin yanzu shine dan wasan da ke riƙe da wato tarihin wanda ya fi zira ƙwallo a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai da kuma tarihin ƙwallon kafa ma gabaki ɗaya nahiyar Turai. Duba da cewar dan wasan ya zira ƙwallo 818 a tarihinsa na taka leda, inda ya lashe gasar cin kofin zakarun ta nahiyar Turai har sau biyar, gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila sau uku da ƙungiyar ƙwallon ta Manchester United, gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya sau biyu da Real Madrid, da kuma gasar cin kofin Scudetto wato Serie A ta ƙasar Italiya har guda uku da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Juventus. To a iya cewar dai kurun kus tarihin Cristiano Ronaldo a nahiyar Turai ya riga ya ƙare, kuma ɗan wasan a halin yanzu ya zama mallakin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Nassr. Sai dai mu ce Cristiano Ronaldo, muna maka fatan alheri sakamakon irin rawa da kuma gudumar da ka bayar a duniyar ƙwallon kafa, wanda ko shakka babu mun gamsu kuma mun ji daɗi da irin shekaru da ka shafe kana taka rawar gani a nahiyar Turai, kuma kana nuna iyakar iyawanka da ganin ka nishaɗantar da magoya bayan ƙwallon kafa gabaki ɗaya. Ronaldo da ya bar nahiyar Turai, wanda ban yi tunanin a ce wai cikin wato sauri haka akan ido na Cristiano Ronaldo dan wasa mashahuri irin zai dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Nassr akan ido na ba, amma shekaru ne, wanda ya kai shekara kusan 37 yana dab da shiga 38. Ai kaga dan wasan lokaci ya riga da yayi, ko shakka babu. A daidai wannan lokaci na ka ƙarshen wannan takaitaccen bayani dangane da Cristiano Ronaldo. Kada ka manta zaka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayani a harka ta ƙwallon kafa.